Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 43.
Da kanta tana tunanin me kenan, sannan ta nemi izinin tashi daga tsugunnan. Sai dai me bata kai ga tashi ba, wani gigitaccen sheɗani ya turo Rauda. Rauda dai tasu mai sassauƙan hali da biyayya ce. Mai sassauƙan hali da biyayya ce ta ƙaraso saman kafet ɗin nan. Ƙafafuwanta masu ɗauke da safa ruwan ash mai kwalliya ta ringa lotsawa a saman kafet ɗin har ta ƙaraso dab da kujerar da yake zaune. Yanayinta idan ka kalla za ka gane tana ɗauke da magana irin ta ɓacin ran nan, amma kuma ta danne. A tausashe tana kallon sa kamar yadda ya zuba wa fuskar ta ido yana kallo. Ta ɗan risina dubanta kaɗan a hankali sosai ta furta. Da ta ce na fita tana nufin na gama takaba. Hakan na nufin dole zan fita ko don Allah ya bani wanda zai kuma ɗaukewa duk wani wanda na zamo jidali a idanuwansa. Allah ya wuci zuciyarka ba ƙarami. Ni Rauda ba akuyar ɗaure ba ce. Daga haka ta miƙa hannu a inda abin rufewar yake. Tana jin ranta na tafarfasa da tabbacin kowaye shi wallahi wallahi ba za ta taɓa yarda ya rikita mata lissafi wannan karan ba. Wancan sojan kuma za ta ji ne da kanta yanzu ta amshi nambarsa. Idan soyayya ya zo da ita za su yi sai me ta ce sai me. Sai dai a lokacin da ta ɗora hannunta a kai, a lokacin Salima ta baje a ƙasa tamkar an watsa mata mari. Atu kuwa ta ɗora hannayenta saman kai ta je ta leƙu da ƙofar fitar tamkar ƙadangaren da ke neman ruwa. A lokacin ne bata yi zato ko tsammani ba, bata taɓa kawo kanta ba, bata ma gane ta yaya duk girman jikinta da kamewarta ba. Ta ji ta tamkar an ɗaga 'yar farar leda ba ƙarfi an kuma zaunar da ita saman kujerar da babanta ya tashi. Lokaci ɗaya an cire rawanin da ke ɗan sakayawa ana ɗan yin nesa da idanuwan nasa da kuma yanayin fuskarsa. Lokaci ɗaya tak aka tunatar da ita ƙarfi ba ɗaya ba kuma ƙarfin murya ba ɗaya ba. A lokacin da ya kama fuskarta ya ɗago da ƙarfin da ya sa ta buɗe idanuwanta ta zuba cikin nasa. A lokacin ne kuma matarsa ta fito da gudu ta ɗora dubanta akan haka. A kuma lokacin ne ya buɗi bakinsa rai ɓace ido cikin ido yana dubanta. A kausashe sosai ya furta, kin cika wasa da abin da yake iya ɗauke numfashinki ko? Kina so ki sake nuna garaje a tafiyar nan. Ke ba za ki iya yin biyayya ba ne? Ba na tunanin za ki iya kokawar. Ba ke ba ko wani ya ce zai ja da wahala ya kai. Kar ki sa a same ni ta hanyar ki. Na ce ki bi ta baya, ki zauna a cikin ɗaki shine umarnina. Shin za ki iya ko a'a? Tun da ya fara magana hawayenta ya ɓalle, kuka take yi amma ba wai mai ƙarfi ba. Sai dai bata sani ba ita hawayen ne ke zubowa don kansu bayan na Amna da ƙarfin tsiya suka ɓalle mata bayan ta ɗora hannayenta saman kanta tana kallon abin da za ta yi kira da babban tashin hankali da ba za ta taɓa jin karo da irin sama ba balle a ce ta taɓa cin karon da irin nasa ba. Ta shiga a halin firgici a tsayin da take hannayenta saman kanta tana kallon mutanen da ya zame mata zinari cikin ƙasa. Ko ganinsa ya zama aiki balle riƙon shi ga shi riƙe da haɓar wannan da ta ɗauka ƙasƙantacciya a cikin ƙasƙantattu yana yi wa kashedin da ba za ta so ta san dalilinsa ba. Abin da ya saka ta kuka ba wani abu ba ne, dama kusancinsu ya kai har ya taɓa haɓarta a shigowar da ta yi gidansu har ta kai matsayin da haka zai faru ita da shi. Menene ta yi wa mijinta da ahalinsa da suke son ta? Menene darajar da take da ita a duniya da har za ta samu wannan damar? Salima da Atu kuwa tsabar firgicin abin da suke kallo ya saka Salima langwabar da kai tana hawaye. Hawayen da ba za ta iya faɗin na menene ba, ko da an ɗora mata bakin bindiga a kanta. Atu kuwa sai ta ringa shafar yaron cikinta tana haɗe hannayenta alamun ba da haƙuri ne ko meye oho. Ita dai ga ta nan kamar irin an saka mutum a ukun nan. Dan ba su tashi fara bin hanyar da ya nuna musu ba sai da Rauda ta fashe da kuka mai ƙara tana buga ƙafafu. Hakan yasa da sauri sauri gudu gudu suka kama hanyar bayan sun riƙo hannayenta sun saka ta tsakiya. Ita kuwa tana ƙara ƙarfin kukanta har suka isa falon ma wacce ihun kukan ya sa ta fitowa da sauri tana kama sunan Rauda. A birkice ta ce, "Baby, subhanallahi, lafiya? Menene? Me ya faru? Ke da waye? Ke Salima, waye dakar min yarinya? Ko faɗuwa ta yi?" Salima ta samu kanta da yin tsuru tsuru. Atu kuwa da tarin takaici tana kallon Rauda ta ce, "Na rantse ki mana shiru. ‘Yan rainin hankali, na rantse ki kama mana bakinki. Ke da baki san lokacin yin rigima ba, yau da kika sa aka dake ni da kin sa an dake ni sai na rama a kanki. Fitsararriya kawai." Salima ta rabka tagumi sai kuma ta ɗauke tana kallon ma da ta ci gaba da faɗa. A faɗa mata wanda ya taɓa mata ya. Ta ce, yau dai.
Da tabbas mun samu abin da muka je nema har da ƙari. Ke yanzu haka kike? Ki duba ki ga mutanen da ke kiransa ba. Dan ya ce kar ki biyo ta babban ƙofa shine zaki ce sai kin biyo? Ba ƙarami ne fa. Ma ta yi ɗan tsayi a hankali ta furta, dan kun bi ta babbar ƙofar ne aka muku faɗa? Salima ta gyaɗa kai tana kallon ma ta ce, eh ma, eh ma, shine ita wannan uwar ɓacin ta ce wai sai ta fita. Shine fa ta sa ransa ya ɓaci. Ma ta taɓe baki tana miƙewa haɗi da kama hannun Rau ta ce, mu je tunda suna ganin gaskiya suke son takewa. Wuce mu tafi. Zan yi kiransa da kaina mu yi ƙirƙen kwanakin da kika ɗauka a ɗakan. Ta yiwu yana tunanin ba su cika ba ne, amma bayan wannan ai ta kaba aikin gama kuma bi izin layi fita ba ta babbar ƙofa yanzu kika fara. Ko da wani auren ya hau kanki balle babu. Allah na tuba, yarinya ƙarama da ke za a sako min ke a gaba, wallahi kowa ya ci kansa, kowa ya ci kansa kowaye. Da ido suka raka su, Salima ta juyo tana dafe haɓa ta ce, kai jama'a, kamar ita waccan da mamanta sun ɗauko wani hali ko? Atu ta saki murmushi da sai yanzu ta samu ƙarfin gwiwar yi. Tana kallonta ta ce, ai kin san ko laifi gare ta sai dai daga ita sai ita ta mata faɗa. Yau da na san 'yan iskan kan Rauda har shi ba za ta bari ba, da ban bi ta ba. Na tsorata aina, amma ko Malik akwai ƙarfi ke ji wallahi da ya dungume ta ya ajiye ta kamar bai yi wani yunƙurin ɗaukan balagagge ba. Allah dai ya taƙaita fitinar nan dan ni ban cika son neman rigima ba. Salima ta girgiza kai tana kallon ta ce, ba za ki gane ba. Kin san duk wani abin da ke kanta wallahi yana kansa. Kin gan shi nan baya tsoron kowa sai dai daga ƙafa da kuma umarni idan ya zai masa dole. Amma akan lamarinta ina ganin abubuwa da nake fatan ganin ƙarshen game ɗin. Atu ta yi shiru tana ta sake sake-saken da ke ranta. Ita ma Salima tana ta tuna saƙon nan na wayar Rauda. Kai da abu nasu maganin a kwaɓe su. Da ta fi kowa farin cikin hakan wallahi. A ɓangaren Yusuf tana barin wajen da su Salima ya zauna a saman kujerar yana ɗaukan mayafin nata da ta bari a nan ya jimƙe a hannunsa. Sannan ya ɗago yana kallon Amna da wani irin kakkausan kallo da ya saka ta zaunewa a wajen kanta a ƙasa ta kasa hana kanta kukan nan. A birkice ta ɗago dubanta tana kallon sa. Muryar ta a sosai da yanayin tashin hankali ta karyar da kanta sosai ta ce, ni kam kamar wata wace take da kusanci da kai fiye da tunanina. Ina ce ma ke riƙonta ba ma 'yar ma ɗin ba ce ko? Kuma ni na san ba dai maganar soyayya ba, ba dai da ita ba wallahi. Dan Allah ɗaukan ta kai fa ka ajiye kuma ka kama fuskarta da hannayenka masu daraja. Ka san girman darajar hannayenka kuwa? Haba Malik. Ta ida she tana fashewa da wani irin kuka dan ba ta taɓa tunanin za a wulaƙanta ta haka a rayuwa ba. Kuma abin mamaki wulaƙancin ya same ta kai tsaye ta kasa yi wa abin rashin kunya. Sai ma wata sabon lallaɓawa da take bin abin da shi akan dole. Dan ta sani tun da ta yi tsaye a gabansa ta gane mijinta ya gama dame ta a duk wata kiririta da take tunanin tana da ita. Idanuwansa ya ɗauke a hankali a kanta. Bai iya ce mata cikanki ba, ya lumshe idanuwansa da ke masa zafi. A hankali yana sauke ajiyar zuciya. Ta jima da jiran tsammanin jin bayanin dalilin da ya sa ya taɓa Rauda. Ko ya ɗan rarrashe ta ko don kukan da take sheƙawa. Amma fir ya murje tamkar baya wajen har sai da ta miƙe da kanta ta nufi nata part ɗin. Bayan ta gama gane ba ta haife shi ba, ba za ta tsitsiye ba kenan. Ya ilahil alamina, jikinta zafi ya ringa ɗauka na tashin hankali, don haka ta doka mahaifiyarta kira tana zaunawa ƙasa jikin gadonta tana ta murzar fuskarta ta shiga yin bayani da ita. A falon kuwa ya jima yana hana kansa magana ne don kawai irin zafin da ke saka masa tunani kala-kala akan waccan sojan. Abu ɗaya tak ya sa ya zauna ɗin har sai ya gama samun nutsuwar zuciyarsa kafin ya ɗauki mataki don girman da aka ƙaƙaba masa rana tsaka. Ya sani a yanzu idan ya fita can ya katse wancan mari ko da ba a ce masa komai ba sai an baza shi duniya saboda wannan. Shi yasa ya yi zamansa sai da ya samu ya ɗan sauka kaɗan sannan ya kiran uban gidansa da ya bashi shi ya sanar masa a ɗauke shi bai san aikinsa ba. Sannan ya katse kiran ya miƙe ya nufi part ɗinsa da mayafin nan ya je wajen tufafinsa ya buɗe yana kallon wasu jerin abubuwan har da abin hannu wanda aka cire mata ranar da suka yi accident har da mayafinta na ranar nan. A hankali ya ninke wannan ɗin ma ya saka shi ciki sannan ya ƙarasa wajen gadonsa. Ta baya baya ya faɗa yana rintse idanuwansa da ƙarfi don magance abin da ke masa yawo idanuwansa.
A saman leɓensa ya furta, "Mai kukan banza kawai, sai neman faɗa ana zaman lafiya. Kina tunanin zan ƙyale ki ki kashe ni ne? Dalla malama." Kwana 2 tsakanin wannan rikici nasu ma ta aika Rauda cikin garin Damagaram, kuma aiken ma ta hana direbansa ya kai ta. Ta sa wani direban cikin direbobin gidan ya kai ta. Ta ba ta damar ziyartar duk wanda take so, wanda suke zumunci. Ta ba ta kuɗaɗe masu yawa ko da za ta yi wa wani kyauta, amma ta kula da mutuncinta. Babban tashin hankali irin kwalliyar da ta sa ta ɗauka, ita da kanta za ta iya rantsewa tun da aka haife ta bata taɓa saka sutura mai tsadar nan ba, ko bata taɓa saka takalmi da mayafi irin masu irin wannan kuɗin ba a jikinta. Haka kuma bata taɓa saka siririyar kwalliyar da ta fitar da asalin sirrin kyan fuskarta irin na yau ba. Dan mai kwalliyar nan ce ta zo har gida kamar kwalliyar amarya jama'a ko ta bikin suna, ta yi mata abinta har a ɗaki. Suna yi suna dariya, ta yi mata siririyar kwalliya da ta matuƙar burge ta, kuma ta kafe mata ɗauri don daidai da kanta ba mai hayaniya ba. Kai kwalliyar kwalliya ce har kwalliya wallahi. Tana gama mata ta watsa mata hotuna da videos. Ta shiga ƙara gyara su kamar yadda ake yi, don har da ma sai da ta yi mata sau uku sannan suka tafi. Ita kuwa ta yi tsaye saman turaren wutar da ma ta saka mata, yana bin jikinta yana ƙara jin gargaɗin ma har ta yarda la'asar ta yi mata, kar ta ji la'asar ta yi mata a can, ta jiyo da wuri kuma ta kula da kanta, Allah ya tsare. Wayar da ta ɗauka ta fice, mayafin tana jikin jin kamar girmansa ya yi mata kaɗan don ba shi da wani girma. Ta ƙarasa wajen watsatsiyar motar da aka faka, ta buɗe bayan ta shiga. Direban na zaune ya gaishe ta da girmamawa, shi ma saurayi ne da ya san aikinsa sosai. Ta amsa tana faɗa masa inda za su fara zuwa don amso saƙon ma. Kafin su wuce tsohuwar unguwarsu wato gidan mama. Sannan su je ta ga Abdul, sai gidan Sa'atu, shikenan yawon nata. Ta ɗaga wayarta tana sanarwa Salima ta fita, sannan ta buɗe data ta shiga kalle-kallen hankali kwance har suka gama fitowa a gidan suka ɗauki hanya. Suna ta tafiya, suna dab da isa gidan yayar ma sai mai kwalliya ta tura mata hotunan, ita kuwa tana buɗewa tana murmushi ta tura masu gaba ɗaya, sannan ta yi kiranta ta sanar mata ta tura mata hotunan kuma har sun iso gidan anti Babba. Ma da ke falon Hajiya tana murza mata ƙafafuwanta da ke ciwo saboda yau ta tashi da rashin lafiya. Hakan ya sa Yusuf sanarwa ma ɗin don yana ɓangaren Hajiyar suna firar wasu filayenta. Ya ga sosai ƙafafuwan na damunta, shine ya sanarwa ma don ya tabbata ba za ta rasa magani ba. Duba da ita ma ciwon ta kenan ƙafafu. Tana murmushi ta miƙa masa wayar ta ce, "Ɗan buɗe min wajen saƙon baby, ta turo min hotunan mu da aka yi mana yanzu kafin ta fita. Buɗe min in wanko hannuna in gani." Ta faɗa tana miƙewa ta rufe maganin ciwon ƙafar ta nufi bayin da ke falon don wanke hannu. Shi kuwa ya ɗan yi jim jin ta ce ko kafin ta fita. Fita ta yi zuwa ina? Baki ya ɗan taɓe ya shiga buɗe hotunan har da videos ɗin. Sai dai bai idasa buɗewar ba. Ya ji tamkar ciwon nan na hawan jini da ke sanƙame ɓari ɗaya na jikin mutum ya sanƙame masa a zuciya. Kafin ya sake ta da ƙarfin gaske ta rinƙa bugawa da mugun bugu da ya saka shi saurin rintse ido. Gumi na tsatsafo masa. "In gani sun buɗu ko?" Ma ta faɗa tana kallon sa. Yanayin da ya ɗago yana duban ma, ita da kanta sai da ta ji karsashin da ta fito da shi na neman barinta. Hajiya kuwa lokaci ɗaya ta dube shi tana faɗin, "Yusuf, lafiya? Subhanallahi, me kake haki?" Ganin numfashinsa na iya barin gangar jikinsa a zaunen nan yasa ya ajiye wa Hajiya wayar ya miƙe ya fice ta babban ƙofa. Da sauri ta zauna miƙewa a birkice tana kiran a kirawo mata shi. Dan fitowa ta yi da sauri ɗin ta saka dogarin da ke wajen bin bayansa da gudu. Sakwanni kaɗan ya dawo da sauri yana dukawa ya sanar mata cewa ya fice a mota. Hakan ya sa ta koma ɗakin hankali tashe tana kallon Hajiya ta ce, "Hajiya, ɗan bani wayar na yi kira baby." Hajiya ta ɗago tana duban ta rai ɓace ta ce, "Amira, bari ki ji, kar ki yarda ki ɓata rawarki da tsalle. Macen da ba a so ake taya jajen an miƙa ta ɗakin miji, ba wacce ake so ba. Kuma sarauta ba ƙarya ba ce, bayan sarauta hali ba ƙarya ba ne. Ban cika ba wani abu wai shi so mahimmanci ba sosai, amma har ni nan na ziyarci jana'izar 'yan soyayya. Ki kula, ki kula Amira, kina neman yaron nan da lafiyarsa ne? Fitar nan da ya yi Allah ya taƙaici rikicin da ake iya yi.
Saboda wannan kina fushi da mijinki kwana 4 kenan dan ya ce za a ɗaura auren. Babanta ya nuna ba ta da miji sama da shi, amma ke kin nuna sai ta amince. Ki sani a yau zan nuna miki ni ɗin ce na haife ki. Dan zan baki umarni da nake so ki bi dan na isa da ke. Wayar nan da zaki amsa ki mun kiran Bello da shi da duk wani wanda ya isa da shi a ɗaura auren nan. Idan ya so in kin ga dama kya bashi matarsa, idan kika ƙi kar ki bashi. Abin da na sani ɗaya ne, a yau sai an ɗaura auren nan. Jiki a sanye ma na kallon Hajiya ta ce, "Hajiya yau." Hajiya ta sake dubanta cikin ido ta ce, "Yau yau kuma yanzu yanzu ki kira min mijinki ki bani, tunda har wanda yake mahaifinta ya ba mu, nake burin ganin abin ya kai inda muke so. Kunyarki da gudun bata miki yasa na yi shiru na koya kaina haƙuri irin na kowa, amma a yanzu na kula ana iya cimma mutum da yake da nauyin jama'a a kansa saboda ana son sai an saka shi dole abin da yake iya haɗiyewa kuma sai ya mutu da shi. Kin ga ban hana ki hana masa ita ba, ban kuma hana ta cewa sai an nuna mata so ba. Cikar mace kenan ai jan aji, amma matar sarki ta fi ƙarfin tayarwa talaka. Ko bayan ransa in dai ta riga ta zama tasa sai dai kowa ya yi haƙuri. Ki yi haƙuri Amira, ki yi haƙuri." A sanye ma kanta na kallon ƙasa ta ce, "Hajiya, ni ba ni da ja da hukuncinki, sai dai ita yarinyar idan ta nuna ba ta so fa." Hajiya ta yi murmushi tana kallon ta a tausaye ta ce, "Kina tunanin da irin 'ya'yan nan tsageru ne ita da na yarda ta zauna a gabanki? Tunda ta zo gidan nan an gaya miki bana bin motsinta? Dole zan bincike ta, kar a ji wanne ya turo ta. Yarinyar nan ta ɗauke ki uwa, ko wani da ya raɓe ki kika nuna wa ta yi wa biyayya an gama bale ke." Daga nan Hajiya ta yi shiru tana miƙewa ma hannu har sai da ta yi mata kiran ba ta bata, sannan ta miƙe da ƙyar ta yi cikin ɗakinta. Zaunawa ma ta yi a sanye ta sada kanta, zuciyarta na bugawa cike da wani irin tsoro na abin da ke iya zuwa ya dawo. Ta san da wahala Rauda ta ƙi auren nan, sai dai ba Rauda ta fi ji ba a yanzu kamar matarsa. Kai, ita fa yarinyar nan tana ba ta tsoro Allah kuwa, ba za ta so a ta kai yarinyar ta ƙarama a wahalar ba, ba za ta taɓa iya haƙuri a cutar mata da Rauda ba. A yanzu ma sai ta miƙe ta nufi ɓangaren su Salima don ta amshi wayarta ta sanarwa Baby su jiyo duk inda suke. Don ta sani ya san inda take abu ne mai sauƙi ko da ba ta tare da ma'aikatansa, balle tana tare da direban da ke aiki ƙarƙashinsa. Ba ta so ya yi wani abin da yarinyar nan za ta koma jin haushinsa. Ba ta san a me ya ɗauki ‘ya mace ba. Abin da ta sani ɗaya ne, yana iya shan wahala saboda so. Dan ba kowace mace bace za ta yarda wai da yaren ido da hannu. A lokacin da ma ta ƙarasa babban falon Hajiya ta yi sallama, amma abin mamaki babu kowa a falon, haka ya sa ta nufi ƙaramin falon tana tunanin ko Hajiyar na can. Dan ba za ta iya.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi Mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.